الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Mun haɗu ne a wannan gari na Jimeta da ke jihar Adamawa a tarayyar Najeriya don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan ƙungiya kamar yadda aka saba. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya sa wannan littafi nasa Alkur'ani mai girma ya jagorance mutum daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Muna addu'a ma jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai martaba Lamidon Adamawa, maluma da suke wannan jiha da jagororin addinin Musulunci, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugabanni na gudanarwa da daraktan agaji da jama'ar sa a nan jihar Adamawa. Ya biya mu da gidan aljanna baki ɗaya, ya ba mu ladan da yake ba wa masu yi wa Alkur'ani hidima. Masu sauraro kuma kusa da nesa, Allah ka haɗa mu cikin ladan su ma baki ɗaya, ka zamo wannan karatu ya zamo sanadiyan biyar bukatan kowa ta alkhairi da kuma kariya gare mu daga dukkan sharri. Muna cikin wannan sura ta Suratul Mu'minun, kuma insha Allah za mu tashi ne daga inda jiya muka tsaya, inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن وراء
Fisga irin ta shaidan, ko kuma halattar da shaidan yake yi ya sanya masa waswasi a cikin sallah, kaga ba alheri ba ne. Sannan kuma shaidan ya kusanci mutum ta hanyar shafa don cutarwa, kaga shi ma ba alkhairi ba ne. Bayan wannan sai Allah ya ce: hatta idza jaa ahaduhumul maut, wato har sai lokacin da mutuwa ta zake ma ɗayansu, ya'ani kufaru Makka, wato su kafiran Makka da kuma duk wani wanda ya sifantu da siffan su irin ta ainihin kafirci. A lokacin wato ainihin za su rinka faɗi cewa ƙala, sai ya rinka faɗi shi wannan da ya rayu a duniya yana saɓa wa Allah, yana cutar da masu imani, yana musun tashin alkiyama, yana ƙaryata saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah, shine Alƙur'ani. Kala zai rinka faɗi lokacin da mutuwa ta zo masa, zai rinka faɗin cewa rabbir irji'un, wato ya Ubangiji ku bayar da ni ila duniya. Kaga a nan har yanzu ya rayu cikin rashin tauhidi, ya zo barin duniya shi ma cikin rashin tauhidi. Ɗan uwa musulmi, Allah nawa ne? Allah ɗaya ne. To amma shi sai na cewa allolin Allah ku dawo da ni, ba Allah ka dawo da ni ba. Kuma wannan da yake cewa Allah ku dawo da ni, wato ma'ana kaga ba wai dan girmamawa ba ne, tunda baka a girmama abin da ba haka yake a ka'ida ba kuma kace zaka samu lada. Abin da yake faɗi kenan, a dawo da shi ila duniya, zuwa duniya. La'alli a'malu salihan, tana yiwa in aka dawo da ni duniya in yi wani aiki wanda yake mai kyawu.
Alhali fa duk tsawon da ya zauna a duniyar nan bai yi aikin komai na ƙwarai ba, yana faɗa da addini, ya ƙi yarda da Allah, ya ƙi imani da annabi. Wai yau gashi nan mutuwa ta zo masa, amma yana cewa a dawo da shi duniya, tana yiwa ya aikin ƙwarai. Fi ma taraktu, cikin abin da ya bari, fillazi taraktu fi duniya wa kadzabtu bihi, wato ma'ana cikin abin da ya bari a duniya da kuma karyatawa da ya yi da shi, wato ma'ana abin da ya karyata ɗin nan, yanzu a dawo da shi zai gyara, zai ainihin imani, zai tuba. Kalla, sai Allah ya ci gaba da cewa ina, ai bai yiwuwa, ba haka al'amarin yake ba. Wato ma'ana hakan yana nufin a dawo da shi duniya, amma ina, ba za a dawo da shi duniya ba. Innaha kalimatun, hakika abin da yake faɗin nan wata kalma ce kawai, huwa qailuha, wanda shi yake wato furtata, wato ma'ana yake magana da ita, saboda ya ga abin da ya gani na ainihin wato azabar Allah. Kun ga nan, ‘yan uwa musulmi, ya kamata kowa ya yi amfani da damar da ya samu a rayuwarsa. Idan Allah ya baka dama, lafiya dama ce wacce babu dama da ta kaita. Kana da lafiya, ka samu dama. Kana raye ma kafin ka mutu, ka samu dama. Kana da mulki, ka samu dama. Kana da kuɗi, ka samu dama. Kana da damar da za ka yi duk abin da za ka yi na bawa addini gudunmawa. To ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, mu yi amfani da wannan daman kafin rashin damar ta zo mana. Ku duba a ɓangaren ciyar da addini gaba, duk wanda yake da damar ya taimaka bai taimaka ba, Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika min al khasirin, humul khasirun, fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب ارجعون.
Fa yaqulu rabbi laula
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
A cikin suratul munafiqun, waɗannan su ne ayoyin ƙarshe. Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku masu imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su kange ku daga barin ambaton Allah. Ma'ana ku yi addini saboda Allah tsakaninku da shi. Kar don kana da dukiya, kana da damar da ka same ta ko 'ya'ya, ka ce yanzu kai za ka yi fada da addini. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wanda duk yake amfani da damarsa yake ciyar da addini gaba ko bawa addini gudunmawa, to irin waɗannan su ne masu hasara. Sai Allah ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, min qablu an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa bata zo ma ɗayan ku ba. Wanda duk ya samu damar da zai taimaka ya ki taimakawa, ko damar da zai ciyar da addinin gaba ya ƙi, to idan fa mutuwarsa ta zo, gashi ba imani, gashi ya watsar da damarsa, zai rinka cewa rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma da za a jinkirta mun zuwa wani ɗan lokaci kankani. Kaga maganarsa ta yi mutabaka, wato ma'ana ta yi kama da wannan maganar kafiri wanda bai yarda da Allah ba, a lokacin da ya zo mutuwa yake cewa rabbirji'uni, Ubangiji a dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan, tana yiwa in yi aikin ƙwarai da da ban yi ba. Shi kuma zai ce wato ainihin laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, kaga da bai yi ba, wa akun minas salihin, kuma in zamo daga cikin mutanen kirki. Sai a bashi amsa, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kun ga sai aka ce walan, yadda aka zo da ita kenan. Har abada Allah baya jinkirta ma wata rai idan lokacin mutuwa ta tayi.
Kenan shi da yake cewa a jinkirta masa, ba za a jinkirta masa ba. Wani ma kafin shi da ya nemi a jinkirta masa, ba a jinkirta masa ba. Nan gaba ma ko da wani ya so a jinkirta masa, ba za a jinkirta masa ba. Wannan mai yake karantar da mu? Yana nuna mana kenan cewa mu yi ƙoƙarin amfani da damar da muka samu don kar mu yi nadama. Allah ka samu dace. Allah madaukakin sarki ce wa min wara'ihim, wa min wara'ihim, ka karanta ko?
برزخ إلى يوم يبعثون.
Wato ainihin a tsakaninsu abinda suka gabatar ɗin nan barzakhun, ai akwai ainihin kabari, wato akwai madakata wanda yake sha makancewa tsakanin mutum da yake lahira da kuma wanda yake duniya. To sun riga sun kai wannan matsayin, don haka babu yadda za a dawo da su duniya, suna nan ne a cikin barzakhu madakatarsu. In abun ƙwarai suka aikata, to masaukin farko shine kabari, za su fara samun jin daɗi tun daga nan. Idan abun banza suka aikata, to shi ma yana nuni ne da cewa cikinsa babu alkhairi sai abun da ka zo da shi, cikinsa babu sharri sai abun da ka zo da shi. Ila yawmil qiyama, suna wannan madakatar cikin kabari har zuwa tashin alkiyama. Allahu akbar. Saboda haka Allah madaukakin sarki a menene ya ce? Ila yawmil yub'athun, zuwa ran da za a tada da su daga cikin kuburai ɗin nan, wato shi da ran tashin alkiyama kenan.
إلى يوم
Allah ya ci gaba da cewa
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama muna raye a duniya. To duk yadda kake da wani ko kuma kake ba mutumin kirki ba, za a ragan maka idan an san asalinka. Wani za ka iske mai laifi ne, a kama shi, za a je a hukunta shi, amma ba zai daɗe a hannun waɗanda suka kama shi ɗin ba, saboda yana da gata, za a je a kwato shi ko ta halin kaka. Amma lahira ba haka ba ne. Allah ya ce fa idza nufika fi suri, yayin da mun kai busa cikin ƙaho, ai nafqatul ba'th shine busa na ainihin tayar da matattu, busa na biyu kenan, bayan kowa ya mutu, da wanda ya mutu farkon duniya da wanda ya mutu ƙarshen duniya, duniyar ba kowa. Allah ka sa mu cika da imani. Kowa ya koma ga Allah. Duk abin da ka sani an mallaka, wallahi ya ƙare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Komai ya ƙare sai ikon Allah. Kowa yana nan yana girban abin da ya shuka. Allah ka nufe mu da shuka alkhairi, ka nufe mu da girban alkhairi.
Amin.
A wannan lokaci an yi busa, kowa ya tashi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmi, muna da aiki a gabanmu. Wallahi duk mutumin da ya riƙe musulunci, ya riƙe alqur'ani, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rabauta. Allah ka nufe mu da riƙe su. Amma duk wanda ya yi watsi da su, ya bi son zuciyarsa, ya mutu ba akan musulunci ba, wallahi ya taɓe, ya yi hasara. Duk matsayin da ya riƙe a duniya, duk dukiyar da ya mallaka a duniya, duk jin daɗin da ya a duniya, wallahi ba za su amfane shi da komai ba matuƙar bai mutu da imani ba. A wannan lokaci Allah ya ce fala an saba bainahum, babu wata dangantaka ko nasaba tsakanin wane da wane a ran lahira, ko wata kansa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. A ran tashin alkiyama rana ce da kowa ta kansa yake. Ka dubi soyayya tsakanin 'ya'ya da uwayensu, musamman uwa. Wata akan ɗanta sai dai duk su rasa ransu gaba ɗaya, ko kuma ta mutu ɗan ya rayu. Amma a wannan rana baya neman ma ya ga uwarsa, saboda watakila akwai wani haƙƙi da bai sauke ba. Ita ma ba ta nema ta ga ɗanta, don tana yiwa akwai wani haƙƙi wanda zai nema a wajenta. Duk wannan dangantakar ta haihuwa, duk wannan ƙaunar da ke tsakanin 'ya'ya da iyaye, an bata a duniya. Lahira kowa ta kansa yake. Sa'annan A wannan lokaci duk yadda kake ganin cewa wane babanka ne, kai ɗan gata ne, kai ko ne manya a gari ko a ƙasa ko masu faɗa a ji, to al'amari fa ya riga ya katse. Babu wata dangantaka da za ta amfane ka. Haka tsakanin mace da mijinta, haka tsakanin iyaye da 'ya'yansu da kuma 'ya'yan da iyayensu. Kowa yana da wani abin da ya sha masa kai a ranar nan. Allah ya ce yawma idin. Ka karanta?
Wala yatasaalu.
Yam na'am. Yawma idin kuma a wannan rana, ai ranar tashin alkiyama, wala yatasaalun, wato ainihin ba sa tambaya ko wato ba a tambayan su an dalika akan haka, ko ba sa tambayan junansu akan wani abu. Wane saboda zumunta, saboda dangantaka, mun fito ciki ɗaya da kai, kai ɗan uwana ne, don Allah a cikin abin da kai na lada a ɗan san mun kaɗan, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wannan matarka ce ko kuma wannan mahaifinka ne, a cikin abin da suka aikata, da Allah saboda alaƙar da muka zauna a duniya tare, ɗan ba ni kaɗan daga cikin naka ne ma a ƙara mun cikin nawa don in samu mu haye, ba zai yiwu ba. Saboda haka a nan duniya ake wannan, lahira duk ba a yi. Allah ka nufe mu da zuwa da kyakkyawan ayyuka kuma ka cika mana rahamarka ka shigar da mu aljanna ya Allah.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Abin da zai taimaki bawa gobe kiyama shine biyayya ga Allah, shine tsayuwa akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai kai ta tara lada, kai ta tara lada, babu shirka a cikin zuciyarka, baka furtawa kuma baka aikatawa. Duk abin da ake buƙata kana zuwa da shi. A wannan lokaci in ka mutu sai kaga Allah ya taimake ka da rahamarsa wajen awo ladanka ya rinjaya. Allah ka sa mu dace. Shine Allah ke cewa faman thaqulat mawazinuhu, lallai waɗanda ko wanda ma'auninsa yayi nauyi da aikin lada, ladan ya rinjaya, ya rinjayi ainihin wato zunubinsa. Fa'ulaika, irin waɗannan mutane masu wannan dacewa, humul muflihun, Allah hakika su ne waɗanda suke masu tsira, su ne ainihin waɗanda suke masu rabo, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara sun tsira. Allah ka sa muna daga cikinsu. Allah ya ci gaba da cewa
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Waɗancan wato waɗanda suka samu ma'auni yayi nauyi sun tsira daga fushin Allah da kuma azabar Allah, to sai aka samu akasinsu. Allah ka sa ba mu ba ne. Allah ya ce wa man khaffat mawazinahu, hakika waɗanda kuma ma'aunayansu suka yi sako-sako, ma'ana suka ainihin wato kasance ba su da nauyi, zunubinsu ya fi ladansu yawa, fa'ula'ika su kuma irin waɗancan mutane waɗanda insha Allah ba mu ba ne, alladhina khasiru anfusahum, su ne waɗanda sun kai hasarar rayuwarsu, ma'ana zamansu a duniya ba su yi komai ba, har suka mutu ba su da komai, babu hasarar ta wuce wannan. Allah ka raba mu da wannan hasara. Allah ya ce su ɗin nan fi jahannama, wato a cikin wutar jahannama, in sun shige ta khaliduna, suna makaddara zama ne a cikinta har abada, babu lokacin fita. Duk wanda ya mutu a duniya, ya bar duniya babu aikin ƙwarai, ya mutu ya sadu da fushin Allah, sannan ma'aunayyansa wato ba su da nauyi saboda aikin zunubi ya rinjayi aikin lada, wannan kam ya taɓe, ya yi hasara. Allah ka tsare mu. A cikin wutan yaya al'amarin su ke kasancewa? Na'am.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
To domin mu da muke raye a ban ƙasa mu nemi tsari, mu nemi kariya daga barin fadawa cikin irin yanayin da suka tsinci kawunansu a ciki, har ma sifar yadda ake babbaka su.
Ake azabtar da su, Qur'ani bai gushe bai na karantar da mu. Domin me? Domin kar mu fada cikin irin wannan hali da za su kasance a ciki. Allah ka tsare mu. Allah ya ce talfahu wujuhuhum, wato annar, wato wuta tana babbaka fuskokinsu, fuskokinsu suna ci da wuta. Allah ka tsare mu. Wahum fiha, kuma su ɗin nan a cikin wutar, wato suna ainihin wato suna cikinta, ga kuma irin yanayin azabar da ake musu. Allah ya ce kalihun, wato ma'ana suna ƙara ainihin wato dawama da ainihin wato nitsewa a cikinta, ana yi musu irin wannan azaba. Allah ka tsare mu. Kun ga uwa musulmi, wato yanayin yadda ake samun rahamar Allah da aljannonin da Allah ya tanada, kaji ya ce jannatul khuld, jannatul na'im, jannatu kaza kaza kaza, jannatul ma'awa. To haka nan su ma 'yan wuta, gwargwadon laifin da suka mutu a kai ba su tuba ba, irin nau'o'in azaba da za a yi musu da kuma irin wutar da za a shigar da su, su ma duka Qur'ani bai gushe ba ya bayyana su. To kaga dai ko ba komai, in aka ce mutum a duniya ba wutar duniya ta kama fuskansa tana ci, dan Allah wannan ba abin tsoro ba ne? Wani gurin kuma a ce wato ainihin an yi shimfiɗa ne da su kamar yadda ake gasa nama balangu akan wuta, haka ake da 'yan wuta suna kururuwa. Allah ya sauwake. Saboda haka duk koma wani irin yanayi ne, ‘yan uwa musulmi, kada mu yarda da ɗabi'an nan ta wasu mutane da suke cewa ai su tun da su musulmi ne sun ce la ilaha illallah, wai la ilaha illallah haka ake faɗa? Wai tun da shi ya ce la ilaha illallah ai ba zai tabbata a wuta ba, ba zai dawama a wuta ba. Yaya za ka yarda da irin wannan? Wani irin ƙarfin zuciya ne da kai har wai ma kai ka amince a shigar da kai wutar, alabashi in ka gama zaman gidan kurkukun ka na wuta za a shigar da kai aljanna. To yan uwa musulmi, mu ba ma fatar mu ga wutan balle mu shige ta. Na sha buga misali a wajen tafsirin mu na Buzafi a Abuja, mu insha Allah yan DE ne, ma'anan DE direct entry. Insha Allah dukkanmu da mu da iyayenmu da iyalanmu da danginmu da al'ummarmu da duk musulmin kirki, dukkanmu mu yan direct entry ne insha Allah. Ba wai sai mun je an yi wani wahala, ka je ka yi wani horon shekara biliyan kaza ko dubu kaza kafin a zo a yi maka wanka ba. Ina, in Allah da ba za mu ganta ba. Allah ka sa magabatanmu suna can, mu ma Allah ka shigar da mu insha Allah. Allah ya ci gaba da cewa dalilin da ake musu wannan hisab azaba, ya ce lokaci, okay, yau ranar lancin. Allahu akbar. To alhamdulillah, da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah ka dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu na arewa maso gabas. Allah ka san buƙatar kowa da yake zuwa gurin wa'azin nan da wanda ke ji kusa da nesa. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka amintar da mu, ka sa mu cika da imani. Wannan lancin da za a yi, muna addu'a Allah ka ba mu fiye da abin da muka nema, in kuma ka ba mu Allah ka sanya albarka a cikinsa. Allah muna roƙonka ka ɗauki rayuwarmu cikin musulunci da imani, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa wannan littafi naka alƙur'ani ya mana jagora har zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musulmai, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan lokaci. Gashi muna sauraron tafsiri ɗaya daga cikin malumanmu na kasa wanda shugaban majalisar malamai na kasa ya turo, Yana wakiltansa, Ubangijin Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma yau rana ne da aka ƙaddamar domin gabatar da launching na marayu, wanda ganin lokaci ya yi, dama ƙarfe 9 aka sa a ranar 10 ga watan Ramadan. To ga yadda aka tsara wannan launching, akwai manya-manya masu ƙaddamarwa guda biyu. Daga ciki akwai shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya mai albarka, Alhaji Aliyu Kaka, ko shi ko wakilinsa idan yana nan sai ya zo ya ƙaddamar mana da wannan launching. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, kamin shi ko wakilinsa ya zo, akwai mataimakin shugaban gudanarwa na biyu, Alhaji Magaji Abubakar, ko shi ko wakilinsa. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mataimakin shugaban ƙungiya na biyu, Alhaji Magaji Abubakar, mahaifina ya aiko ni da saƙo kamar haka. Farko ya ba da buhun masara ɗaya, buhun shinkafa ɗaya, sannan da kuɗi naira 100,000. Bayan haka ni na taimaka da naira 5,000. Akwai ƙanina Mus'ab, shi ma ya ba da naira 5,000. Akwai ƙanina Abdulsalam Ofisa, ya turo da turmin zani. Sannan mahaifiyata ta ba da kuɗi naira 4,000. Sannan iyalaina, Balarabiya ta ba da turmin zani guda ɗaya, sannan ta kuma ba da 500 a sanya wa mahaifiyarta. Sannan kuma yara, Khadija yarinya na, ita ma ta ba da naira 500. Muna fata Allah ya ɗaura mana mizanin lada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allah saka da alheri. Har yanzu dai muna kira shugaban gudanarwa na wannan jiha, Alhaji Aliyu Kaka, ko shi ko wakilinsa. Sannan kamin isowansa ko wakilinsa, akwai mataimaka masu ƙaddamar da wannan launching. Ɗaya daga ciki shine Alhaji Salim Mamman Basiri, ɗan kaden Adamawa, hakimin Fela, ko shi ko wakilinsa. Baba Liman, ɗan kade ba. Na'am, to kamin isowansa akwai babanmu daraktan agaji na wannan jihar Adamawa, Alhaji Umar Yaro, ya taimakawa wannan launching da naira 10,000. Sannan bayan shi akwai babanmu har yanzu deputy director, Alhaji Ibrahim Jalo, ko shi ko wakilinsa. Na'am, ga wakilin yana zuwa, domin mu ƴaƴan muna nan da yawa, ga ɗaya daga cikinmu yana zuwa. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni mai magana sunana Khalid Ibrahim Jalo, wanda ina wakiltar Deputy Director na agaji na jiha, Alhaji Ibrahim Jalo, wanda ya bani sako in gabatar da gudunmawarsa a wannan launching. Shi uban gayya, Deputy Director, ya ce in gabatar da gudunmawarsa ta yadi 20 da kuma turmin zani guda ɗaya. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai shi Akwai kuma wanmu wanda ya ne a gare mu, shine Sa'idu Jalo, wanda shi ma ya ce ya taimaka ma wannan launch da naira da yadi 10 insha Allah. Sannan don gudun cin lokaci, a taƙaice mu 'ya'ya da sauran iyayenmu na gida baki ɗaya mun tallafa ma wannan launching da kuɗi ₦11,100. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri ga wakilin shugaban malamai na kasa kuma shugaban malamai na FCT Abuja, shi ma abin ya motsa zai tallafa wa wannan launching. Ubangijin Allah ya saka da alheri.
To, alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum. Insha Allah ma ba za a bar mu a baya ba. A ɗazu iyalai na gaba ɗayansu sun haɗa kuɗi, na ji ya kai kusan naira 35,000 ko da biyar. Sun sayi a yadin shadda guda biyar biyar sau uku, yadi 15 kenan. Sannan kuma da turamin atamfa guda uku sun ba mun zo da shi. Ina yan agajin da muka zo da sai su je gurin su karɓo su kawo. Sannan kuma insha Allah ni zan ba da naira 10,000. Sannan mahaifiyata za ta ba da naira 5,000 insha Allah. Sannan kuma ‘ya'yana su ma za su ba da naira 5,000, ya zama naira 20,000 kenan daga wajenmu, banda wancan kayan da za a kawo yanzu insha Allah. Mun zo da shi.
Na'am, Allah saka da alheri akan wakallahu, Allah ya biya. Sannan ɓangaren gidan director, iyalansa sun taimaka da naira 2,500, matayen gidansa kenan. Sannan kuma akwai Adamu direban director, shi ma ya taimaka da naira 500. Sannan kuma akwai odalin director, su ma sun taimaka da naira 300 uku ga kuɗin da suka bayar. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Sannan dai har yanzu akwai Professor Shaibu Iliya, ko shi ko wakilinsa kan abin da ya shafi wannan launching. Sannan kamin zuwansa ko wakilinsa akwai Injiniya Muktar B. Shelin, wanda permanent secretary ne a yanzu, ko shi ko wakilinsa. Sannan kamin zuwansa akwai Alhaji Garba Laweso, chairman na kwamitin tafsiri kuma organizing secretary na wannan ƙungiya, ya tallafa da naira 2,000. Sannan kuma akwai na iyalansa za su kawo nasu gobe in Allah ya yarda, shi chairman na kwamitin tafsiri Alhaji Muhammad Garba Laweso. Sannan akwai Alhaji Sale Gwalan, shi ma ko shi ko wakilinsa ba. Na'am. Sannan akwai wani dattijo ya tallafa da naira 500, Baba na Kuri. Sannan kuma akwai Alhaji Alfa Sahabo ya taimaka da naira 1,500 ga baban malam Malam Ahmad Mai Kaset, wanda nake amfani da sunan shi. Na'am. Na wakilin Alhaji Sale Gwalan ya iso, Ubangijin Allah ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko na zo na tsaya a madadin Alhaji Sale Gwalan, wanda sun kama hanya na tafiya umra. Muna fata Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Alhaji Sale ya wakilta ni da kuɗi naira 10,000, ya ce a ba wannan kwamiti fi sabilillahi. Kuma akwai shawarwari guda biyu da ya ce gabatar a wannan kwamiti. Na farko, yana ba wannan kwamitin shawara, ya kyautu a ce suna da ainihin akawun na wannan kwamiti na marayu, wannan tun daga yanzu zai fara aiki har shekara mai zuwa.
So don haka ya kyautu musulmai su sani akwai wannan. Na biyu, ya ce yana ba da shawara wa kwamiti, akwai iyayen marayu waɗanda iya mazajensu suka mutu suka basu da 'ya'ya da ainihin jama'a da yawa. So yana ba da shawara bayan taimakawa wajen marayu, ya kyautu a ringa auren iyayen waɗannan marayu ɗin, a auri iyayensu domin a taimaka musu wajen tafiyar da al'amura. So don haka ba wai sai shekara ya ba a bata yadi 5 ko yadi 10. A'a, uwar tana nan a zaune ba ta da miji, ba mai ɗaukan ɗawainiyarta. Ya kyautu musulmai a ringa auren waɗannan iyayen ɗin domin taimakawa waɗannan 'ya'yan da kuma matayen. Da fatan Allah ya taimake mu. Sai mataye na guda biyu, akwai Amina Gwani ta ba da naira 1000, sai Hadiza Muhammad ita ma ta ba da naira 500. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai wani bawan Allah ya bada kaya set guda hudu, gashi nan an kawo. Sannan kuma malaminmu mai tafsiri, wannan kayan da ya ambata gashi nan an kawo, Ubangijin Allah ya saka da alheri. Sannan akwai Alhaji Baba Malleri, ko shi ko wakilinsa. Sannan akwai Honorable Commissioner Alhaji Ibrahim Yayaji Mijin Yawa, ko shi ko wakilinsa. Ga na hannun damansa nan yana zuwa, babanmu Deputy Director na jiha zai gabatar da taimako na Commissioner Alhaji Ibrahim Yayaji. Ubangijin Allah ba da nasara.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar yadda aka faɗi, Alhaji Ibrahim Abubakar Malleri, ɗazu mun yi magana da shi a waya, ya ce don Allah ya haƙuri, insha Allah gobe zai aiko da nasu taimakon. Shi kuma mai girma kwamishina Ibrahim Mijin Yawa Yayaji ya ce zai taimaka da naira 200,000, insha Allah gobe zan kawo in Allah ya yarda.
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Sannan mabiyinsa akwai Malam Ɗayyabu Jos, ko shi ko wakilinsa. Sannan akwai Alhaji Ɗayyabu Abubakar, shi ma ko shi ko wakilinsa. Sai Alhaji Adamu Garba, ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na agaji, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi wannan aiki na launching. Sai Malam Zakariya'u, ko shi ko wakilinsa. Na'am, Zakariya'u. Na'am, Malam Zakariya'u ya taimakawa wannan kwamiti da naira 2,000, da sannan iyalansa sun taimaka da naira 1,500, da ɗaya daga cikin shugabanninmu na agaji na kasa, Alhaji Adamu Garba, wanda yana daga cikin wanda suka samu hatsari a motar da aka yi, amma gashi nan Allah ya bashi sauki. Ubangijin Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadina da iyalaina, insha Allah zan ba da gudumawar mu a wannan gidauniyar taimakawa marayu da 10,000 insha Allah.
Na'am, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Sannan akwai Alhaji NTA da shi da iyalansa sun taimaka da turmi guda biyu da kuma yadi 10. Sannan kuma ɗaya daga cikin ko kuma amaryarsa ta taimaka da turmi guda ɗaya, shi Alhaji Ɗan Iya NTA. Sannan sai Alhaji Abubakar Mai Hula, ko shi ko wakilinsa. Sannan sai Alhaji Abdullahi Mai Kayan Lantarki. A nan an sa mai kayan wuta, amma lantarkin ta fi daɗi. Na'am, ya ba da taimako naira 5,000. Sannan sai Alhaji Yusuf Buhari ya taimaka da turmin zani guda biyar. Na'am, sannan sai Alhaji Abubakar Muhammad. Na'am, ga wakilin Ɗayyabu ya iso, shi Ɗayyabu Abubakar ko? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Abubakar Ɗayyabu Abubakar, wakilin Ɗayyabu Abubakar. Ya aiko ni da kuɗi ₦5,000, ya ce ladan Allah kai wa mahaifiyarsa. Sa'annan mu iyalan gidansa mu haɗa kuɗi ₦3,800.
Allah saka da alheri. Ga har yanzu malam zai bayani, Ubangiji Allah ba mu nasara.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu gabatar da gudunmawarsu ya kawo shawaran cewa yana da kyau su zaurawa da ake bari, to akwai buƙatar lallai waɗanda suke da buƙatar aure su rinka aurensu don saboda a ƙara yaye musu baƙin ciki da kuma tsare musu mutuncinsu da kuma iyalan da aka mutu aka bar musu marayu. To bayan wannan, in ba mance ba, a cikin karatun da muka yi na jawo hankalinmu cewa baya ga abin da za mu tara, yana da kyau karatun yaran nan mu kula da shi da kuma lafiyarsu. To mun yi magana da amini na sakataren majalisar malaman jihar Adamawa, Ustaz Salihu Dauda, na tambaye shi wasu bayanai kuma ya mun bayanan. To yanzu bayan abin da muka gabatar da ni da iyalina da kuma mahaifiyata, insha Allahu ni zan ɗauki nauyin yara guda uku su gama primary school ɗinsu tun daga aji 1 har zuwa aji 6. Insha Allahu za mu yi magana da Malam Salihu, zai gaya mun nawa ne kuɗin makarantar. Insha Allahu kafin in bar garin nan zan biya kuɗin makarantar su gaba ɗaya har su gama primary school ɗinsu, yara uku. Allah ya taimake mu.
Allah saka da Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Kamar tun ɗazu dai muke jiran shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya mai albarka, Alhaji Aliyu Kaka, dama muna kira ko shi ko wakilinsa, ga shi ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya iso da kayayyaki, ina kyautata zato ya zo ya gabatar da wayannan abubuwa ma wannan kwamiti. Ubangijin Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Aliyu Muhammad Kaka, ni nake wakiltar mahaifinmu shugaban gudanarwa. Ya turo ni da gudunmawansa da shi da ahalinsa ga baki ɗaya. Akwai shadda yadi 50, maza ne suka haɗa, ‘ya'ya maza suka haɗa shadda yadi 50 da kuɗi ₦5,000 na ɗinki. Iyayenmu mata kuma cikin gida sun ba da atamfa guda 5 da ₦5,000 kuɗin ɗinki. Shi kuma shugaba ya ba da zannuwa 10 da kuɗi 20,000 kuɗin ɗinki. Sai kuma kakannina gefen maza da mata na sa musu ₦2,000 a cikin wannan asusu. Sai iyali na ita ma ta ba da ₦1,000. In an haɗa jumla kuɗi ₦35,000 da zannuwa 15 da kuma shadda yadi 50. Assalamu alaikum.
Na'am, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Sannan har yanzu dai muna shin gaba da kiran sunaye kuma kaman yadda ake ba da haɗin kai, Ubangijin Allah ƙara taimako. Akwai Alhaji Abubakar Muhammad, sannan bayan shi ko shi ko wakilinsa, sannan kamin zuwansa ko wakilinsa akwai SP Ibrahim Muhammad ya taimaka da turmi 10 da buhun masara da kuma buhun shinkafa ɗaya kenan, buhun masara ɗaya, buhun shinkafa ɗaya. Sannan sai Alhaji Ibrahim Baban Kaka ko shi ko wakilinsa, sai Alhaji Muktar Alhaji Idris, sai Alhaji Saidu Jalo wanda ina ji an gabatar da taimakonsa a iyalan gidan dipiti, sai Barista Aliyu Dauda ko shi ko wakilinsa, sai Dr. Abdulrahman na UNICEF, sai Alhaji Adamu Salihu ADS, sai Alhaji Muhammad Arabo ko shi ko wakilinsa. Sannan shugaban malamai na Yola North Local Government ya taimaka Malam Muhammad Maidala da ₦520.
Sannan sai Hassana Usman turmin zani, ta taimaka da turmin zani. Sai Malama Zainab Usman ta taimaka da naira 500. Sannan dai kamar yadda muke kiran sunaye, akwai Ahmad mai kaset na taimaka da naira 1,000. Sai iyalai na Hadiza Gambo sun taimaka da turmin zani guda ɗaya. Sannan akwai Injiniya Alhaji Umar Abdurrahman Boboi, ko shi ko wakilinsa, Famsec na cabinet. Sannan a ban kira ba tukun. Na'am, sai Alhaji Adamu Salihu, AA Salihu. Sannan akwai Alhaji Iliyasu, Alhaji Iliya Mai Kaji ya taimaka da naira 1,500. Sannan sai ASP Alhaji Ibrahim Umar, ko shi ko wakilinsa. Sai Alhaji Garba Jada, ko shi ko wakilinsa. Sai na'am, alaikum salam. Ga wakilin Adamu Salihu zai gabatar da taimakonsa.
Assalamu alaikum. Ni mai magana suna na Salihu Muhammad. An fi sani na da Salihu Runka. ADS ya taimaka da kuɗi ta gefensa naira 2,000. Akwai na iyalinsa naira 1,000, na mahaifinsa da na mahaifiyarsa 500 500. Ta zama naira 4,000 kenan. Akwai Usman Ibrahim Jalo, shi ma ya taimaka da kuɗi naira 1,000. Sakataren agaji na jiha ya ba da naira 1,000.
Na'am, Allah saka. Na'am, wa alaikum assalam. Sannan akwai Alhaji Muhammad Tahir Zakariya da shi da iyalansa, ko shi ko wakilinsa. Sai majalisar kwamitin matasa masu zama nan masallaci, ko ɗaya daga cikinsu ko wakilinsu. Sannan akwai Alhaji Muhammadu Malleri, ko shi ko wakilinsa. Sai Alhaji Suleiman Bongel. Akwai kuma ɗaya daga cikin iyayenmu kuma malumanmu, sakataren malamai na jiha, shi ma ya taimaka da shi da iyalansa naira 3,000. Ga shi nan Baba Lemu, na sakataren malamai. Na'am, sannan sai Alhaji Dauda Hassan ya taimaka da naira 2,000. Sai Alhaji Salihu mai bakin mai, ko shi ko wakilinsa. Sai Alhaji Mamuda H Joda ya taimaka da turame guda biyar. Sai Alhaji Lawan Mai Yadi, Alhaji Lawan Mai Yadi, Baba Liman. Wani madari. Na'am, akwai mataye waɗanda suke sauraron tafsiri sun taimaka da naira 1,500. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Na'am, Bala Hanza mai fetur shi ma ya taimaka da naira 2,000. Allah ya saka da alheri. Ga wani bawan Allah shi ma ya taimaka da naira 200. Na'am, Malam Ahmad shi ma ya taimaka da naira 500. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Sannan akwai Alhaji Lawan Mai Yadi, ana lissafa kayayyakinsa, gashi kuma ɗaya daga cikin shugabanninmu na can masallacinmu na tashan Jambutu ya zo zai gabatar da nashi taimako. Ubangijin Allah saka da alheri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد، يوم السلام alaikum. Ni na zo ina wakiltar Alhaji Salisu wanda aka kira mai bakin mai. To kasancewan ban biyo wajen shi ba, amma zan ci mara albasa da bakin shi. Insha Allah da baki na kai ko? In Allah da gobe zan zo wajen tafsiri zan taho mar da kuɗi naira 10,000 zan kawo insha Allah.
Allah saka da
Ni kuma na ba da naira 1,000, Allah Ubangiji ya kai ma mahaifina a ladan wannan kuɗi da aka ba da.
Na'am.
Da fatan Allah Ubangiji ya amsa mana.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Alhaji Lawan Mai Yadi ya taimaka da yadi 100 da Na'am, ya taimaka da yadi 110. Sai Dr. Abdul na FCE ya taimaka da naira 2,000. Sai Malam Yunusa Mai Nama ko shi ko wakilinsa. Sai Muhammadu Damaturu ko shi ko wakilinsa. Sannan wasu sun ba da shawara a nemi taimako fi sabilillahi 'yan agajinmu a cikin wannan masallaci, Ubangijin Allah ya taimaka. Sannan sai Alhaji Musa Shikito ko shi ko wakilinsa. Sai Alhaji Ahmadu Komando ko shi ko wakilinsa. Sai Alhaji Usman Bello, sakataren agaji, shi ya gabatar da nashi. Sai Alhaji Idris Gombi shi ma ya gabatar da nashi. Sai Alhaji Usman Adam shi ma ya bayar da nashi. Sai Alhaji Salihu Tinka da iyalansa sun ba da naira 600. Sai Alhaji Umar Mala ko shi ko wakilinsa. Sannan sai Alhaji Aminu Iya. Sai Alhaji Ɗeru Loko shi ya taimaka da naira 10,000. Allah saka da alheri. Ga ɗaya daga cikin kwamitoshi na wannan gidauniya na lanshin na marayu ya zo da waɗansu sunaye zai gabatar. Ubangijin Allah ba da nasara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na zo da sunaye kamar haka. Farko AYY ya ba da naira 30,000. Daraktan agaji ya ba da naira 10,000. Barista Aliyu Uba ya ba da naira 10,000. Masu keke napep masu shan shayi a wajen Suleiman Tijjani sun ba da naira 5,600. Sai Buba Dukku Abubakar Mai Blouse ya ba da naira 500. Sai Alhaji Musa Yawo ya ba da naira 3,000. Sai Ahmad Tijjani mai sai da karafuna a bypass ya ba da naira 1,000. Sai Muhammadu Arabu da iyalansa sun ba da naira 2,500. Assalamu alaikum.
Na'am, Malam Muhammad can ba muke kiransa, shi ma ya tallafa wa wannan gidauniya da naira 1,000. Ubangijin Allah saka da alheri. Sannan akwai wasu bayan Allah guda biyu sun ba da naira 500 500. Ubangijin Allah saka da alheri. Gashi nan dai babarin ya dawo har yanzu. Ubangijin Allah ba da nasara.
Assalamu alaikum. Malam Umaru Alkas, direban ƙungiyar Izala, ya taimaka da kuɗi naira 2,000. Allah saka da alheri.
Na'am, Malam Muhammad Tomtom na kwamitin wa'azin matasa ya taimaka da naira 1,000. Ubangiji Allah saka da alheri. Sannan sai Salihu, ɗaya daga cikin ɗan agajinmu, shi ma ya taimaka da naira 1,000. Akwai wani bawan Allah ya taimaka da naira 200. Da Baba Liman Shama na wannan kwamiti ya zo, shi ma ina ji da wayansu bayanai. An gama, an kira, sai dai ka faɗa kawai.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يا مسلمي، السلام عليكم. Akwai Alhaji Ɗahiru Mai Masara ko kuma Lako ya ba da kuɗi naira 10,000.
Na gabatar.
Ya ka faɗa? To, ga kuɗi. Sa'an nan akwai Malam Isa Mai Bohol, na manta sunan mutumin da ya ba da naira 5,000. Sa'an nan nasa 500, naira 5,500, ga su. Ga su nan. Sa'an nan
Na'am, akwai ɗaya daga cikin direbobinmu na wannan ƙungiya, Malam Usama, shi ma ya taimaka da naira 500 ma wannan kwamiti. Ubangijin Allah saka da alheri. Sannan akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, Chief Imam, limaminmu na masallacin Juma'a na ɗaya, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi wannan aiki. Sannan kuma ga sakatare namu na Yola North Local Government na agaji, shi ma ya zo da wayansu sunaye. Ubangijin Allah ya ba da nasara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga Bayan kuma wanda suka bayan Allah da su ma suka ba da nasu a ƙarƙashin majalisar agaji na Yola North Local Government. Na farko, shugaba Maharazu Musa ya ba da naira 500. Na biyu, Malam Abubakar Salihu Muhammad shi ma ba da 500. Sai sakataren agaji Muhammad Suleiman da baban shi da maman shi ya ba da 1,000. Sai Muhammad Yakub Tela da baban shi Yakubu Tela sun ba da 600. Sai Suleiman Muhammad, financial secretary, shi ma ya ba da 300. Sannan marigayi Salihu Tela ya ba da 500. Sannan Aliyu Haruna ya ba da 200. Sai Muhammad Awal Musa ya ba da 1,000 da shadda yadi 10.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum. Akwai wasu bayin Allah wanda sun bani kuɗi, alal hakika na manta sunansu. Naira 4,200.
Allah saka.
Saboda haka ga ainihin kuɗin.
Allah saka musu.
Na manta sunayensu. Gashi. Sa'an nan akwai wanda ya ba da naira 1,000, ya ce 500 Allah kai ma defense ladan kabarinsa, 500 kuma Allah kai ma Habibu ladan a kabarinsa. Wannan shine saƙonni. Assalamu alaikum.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Yana ƙoƙarin ambata ɗaya daga ‘yan agajinmu waɗanda suka yi hatsari, Allah ya kaddara suka koma zuwa ga Allah, Sale Defense da kuma Habibu Muhammad, ina ji in ban kuskuren fahimta ba. Sannan ga taimako na Chief Imam, Imam Jibril, Imam Muhammad Jibril, da shi da iyalansa sun taimaka da naira 5,000. Ubangijin Allah saka da alheri. Sannan kuma na'am, shugaban kwamitin masallatayya ne na jiha gaba ɗaya, shine Chief Imam ɗin kenan. Sannan akwai wani kwamitin na 'ya'yan shugabanni wanda ganin yadda waɗansu 'ya'ya ganin suna tare da iyayensu suna aikin addini, sai ka zo ka ga 'ya'yan kuma suna wani wuri daban. To wa'annan a nan jihar Adamawa Allah ya arzurta 'ya'yanmu da farfaɗo ko kuma da yin wata kwamiti mai sunan kwamiti na 'ya'yan shugabanni, wanda su ma sun ce kada a bar su a baya, za su zo su ƙaddamar da nasu gudunmawa akan abin da ya shafi wannan aiki. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم. Sunana Asim Musa Abdullahi, wanda nake wakiltan 'ya'yan ahli sunna, 'ya'yan shugabanni na wannan ƙungiya, wanda suka wakilta ni domin na zo na gabatar da gudunmawa da muka bayar a wannan gidauniya na marayu. Da farko, wanda yake shine jagaba a wannan tafiyan, akwai shi shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi. Sannan kuma akwai shi deputy director na agaji na jihar Adamawa. Wayannan su ne suke a cikin wannan kwamiti, suna nan kaman suna nan, su ne iyaye kuma su ne jigo a wannan tafiya, don har gudunmawa ma suna bamu kamar yadda suka saba bayarwa. Muna fata Allah ya saka da alheri. Sannan akwai sunayen wayanda suka gabatar da tallafin. Daga ciki akwai shi wanda muka naɗa a matsayin jagoranmu, Abdurrahman Abubakar, ɗa ne ga shugaban ma'ajin wannan ƙungiya mai albarka. Sannan akwai Abdulrazak Sale, akwai Masud Ibrahim Jalo, akwai Abdulsalam Ibrahim Jalo, sannan akwai Bello Ibrahim Jalo, akwai Ibrahim Muhammad Jalo, sannan akwai Umar Zakariya, sannan akwai Abubakar Ɗayyabu da Ashiru Abubakar, sannan Muhammad Kabir Umar, sannan akwai Muhammad Abubakar, wato Baba Karami kenan, sannan akwai Husaini Halilu, sannan akwai Usman Zakariya, sai ni mai magana Asim Musa Abdullahi. Sannan mun taimaka ma wannan kwamiti da kuɗi naira 13,000. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai Abubakar Magaji Shi ma ya tallafa da naira 1,500. Sannan akwai iyayensa, nan ma an taimaka da naira 1,000. To, kamar dai yadda muke faɗa tun ɗazu, waɗanda muka kira sunayensu, ko su ko wakilansu za su iya su zo su gabatar da nasu taimako. Ga shi ɗaya daga cikin ɗan uwanmu, abokanan aiki, kuma ɗa ne ga shugabanmu, babanmu, deputy director, ya zo, ko ya zo da karan kanshi ko ya zo da wakilci. Ubangijin Allah ba da nasara. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A da farko dai sunana Abubakar Ibrahim Jalo, wanda ni na wakilci abokina ne Shamsu Edi Bashar, wanda shi ma ya ba da gudunmawan shi a wannan gidauniya na marayu. Ya ba da gudunmawan shi naira 10,000. Sai kuma akwai Sangiru mai takalma, shi ma ya ba da naira 1,000 a zuwa ba ma wannan kwamiti. Da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu.
Na'am, kamar yadda aka ba da umarni 'yan agajinmu su kewaya a cikin ɗaiɗaikun mutane, kuma kada mutum ya ga ba a kira sunan shi ba, abubuwan suna nan da yawa ne, kuma wannan taimako na addini ne, wani ma zai iya bayar ya ce baya buƙata ambaci sunansa. Don haka 'yan agajinmu su zaga tsakanin mutane a nan cikin masallaci da wajen masallaci. Ubangijin Allah ba da nasara. Sannan ga shugaba na wannan kwamiti, shi Baba Liman Malam Rabi'u Hassan, ya zo zai yi jawabai na rufe wannan aiki. Ubangijin Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Wa'anda suka rigaye mu gidan gaskiya, Ubangijin Allah ya gafarta musu. Wanda muke raye kuma fatan mu, Ubangijin Allah duk lokacin da zai ɗauki rayukanmu, ya ɗau rayukanmu muna musulmai masu imani, masu irin waɗannan aikace-aikace kuma na addini. Assalamu alaikum.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Da nake so in ce a wannan matsayin kwamiti daga ba ko kuma in ce kwamiti ne wanda yake aiki daga lokaci zuwa lokaci, kusan kowane lokaci muna aiki, wanda yaran da ba su da lafiya akan zo a kawo mana report. Abin da muke da shi a kwamiti mu ɗauka mu bayar a kai yaron asibiti ko kuma a sayi masa takardu na makarantu, wa'annan uniform duka muna taimaka ma wannan kwamiti, suna taimakawa irin wa'anda ƙarfinsu ya ƙare. Don haka ina so mu sani wannan kwamiti ba wai lokacin aikinsa kenan ba, ko bayan azumi ko da wani lokaci kama wa'annan marayu. Don haka ‘yan uwa musulmai, ƙofa tana buɗe daga yanzu har lokacin kulo da ƙasa. Wannan aiki ne ba wai ba, ina so mu san wannan kwamiti tana buɗe duk lokacin da Allah ya ba mu mutum dama za a ba mu wannan gudunmawa. Kuma muna da akawun na banki, in mutum yana buƙata za a bashi domin ya tura abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Muna fata Allah ya saka mana da alkhairi namu wanda ya ainihin yake gabatar ya masa godiya da addu'a ta alkhairi. Allah Ubangiji ya yawaita mana irinsu, Allah kuma ya karɓi kyawawan ayyukanmu. To, kamar da na faɗa, ana magana ne akan account number. Duk wanda yake da buƙata, in mun bashi takarda don neman wannan gudunmuwa, in ya duba zai samu wannan account a jiki. In kuma yana da buƙata ya zo ya sami Alhaji Arabo ko Malam Musa Umar Uba, insha Allah za a bashi wannan account domin ya je ya ba da gudunmuwa. Muna fata Allah ya fi mu yaba wannan ayyuka, Allah kuma ya karɓi wannan kyawawan ayyuka namu. Ina so in sake jan hankalinmu kamar da Sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi da mai lura da marayu ko kuma mai taimaka kamar haka suke a gidan aljanna. Don haka ba ne, yan uwa musulmai, duk wanda yake da dama ya yi amfani da wannan dama wajen taimaka ma wannan kwamiti don marayu. Wata ran ‘ya'yana ne marayu, wata ran naka ne marayu. Saboda haka wannan aiki saboda haka ke niyyar mu, Allah Ubangiji Ganin lokaci ya tafi, ya kamata a yi bayanan a taƙaice. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda shugaba ya yi jawabi akan abin da ya shafi wannan kwamiti, don ɗaya daga cikin akwai wanda ya zo ya ba da shawara akan yana da kyau wannan kwamiti ta buɗe akawun. Wannan kwamiti tana da akawun, duk wanda yake da niyyar taimakawa zai zo ya. Sannan akwai imam namu na Bashure, Malam Bello Bashure da ake masa lakabi, ya taimaka da naira 2,100 da shi da iyalansa da kuma yadi 10. Ubangijin Allah saka da alheri, Allah ba da nasara. Za mu mika abin magana ga shi malamin mai tafsiri, ko zai ɗan ƙara kalma ɗaya ko biyu kamin Allah rama ya mana addu'a. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, yan uwa musulmi, babu shakka wannan yunkuri da aka yi waɗannan bayan Allah marayu abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin idan muka lura, kafin a fara irin wannan yunkuri, mafiya yawa in aka ce a mutum ya mutu ya bar iyalinsa, to yawanci sai a yi watsi da su. Hatta 'yan uwansu na jini ma, watakila an mutu an bar musu dukiya. To za ka iske wasu daga cikin 'yan uwan waɗanda ba su san girman amana ba, babu abin da suke fara yi illa su nuna cewa za su taimaka waɗannan marayun wajen riƙon su, ko kuma ma su ce za su auri matan da aka mutu aka bari, wato iyayen marayun. Amma manufar ita ce domin su mallake ko su handame ko su cinye dukiyar da Allah ya bari ma waɗannan bayan Allah marayu. Babu shakka sai Allah ya kawo mana wannan ƙungiya mai albarka wadda take faɗa, take karantar da mu fushin Allah dangane da masu wulaƙanta marayu ko cin dukiyoyinsu. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ku duba, babu inda Allah ya yi bayani cewa wato kawai mutum yana cin wuta ne balbal a cikin cikinsa sai wanda yake cin dukiyar maraya. Kaga rayu da zalunci, to sani cewa ba komai suke ce a cikin cikunansu ba face wuta, kuma da sannu za a ƙona su da wutar sa'ira. Sai da Allah ya kawo wannan bayani saboda tsare haƙoƙin masu rauni, su ne marayu, kafin ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzul unthayaini fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Duka dai to kun ga kenan, yan uwa musulmi, wato kulawa da maraya babu shakka abu ne mai muhimmanci. Sannan kuma tallafa musu ɗinnan, yan uwa musulmi, bayan abin da muka ba su ko abin da muke yi na kulawa da su, daga cikin kulawar akwai buƙatar sa ido akan al'amuransu. Me nake nufi da wannan? Duk da dai bayi da uba ko ba ta da uba, ba wai kawai sai an zo aurenta ne a ce 'yar gidan wacce za ta yi aure ba. Ku makwabta ko 'yan uwa ko shugabannin addini, yana da kyau 'ya'ya marayu mata da suka kai munzalin a yi musu aure, in an tashi yi musu auren, kusan waye mijin. Don me? Kar a ga cewa marainiya ce, dama so ake ta rabu da gidan don ta rage musu nauyi. A'a, amana ce a hannunmu. Mu bincika waye mai auren, yaya dattakunsa, yaya mutuncinsa, yaya aƙidarsa, yaya mu'amalarsa da kuma khuluq nasa, ɗabi'unsa baki ɗaya. Kamar yadda in 'ya'yanmu ne na cikinmu, ba za mu yadda kawai kowa ya zo ya neme su mu ba da auren su ba sai mun yi bincike. To 'ya'yan marayu ma da aka mutu aka bar mana, don Allah mu rinka bincike kafin mu aurar da su. Haka nan su ma maza daga cikin su, duk yaron da muka gan shi gashi maraya, kar mu ɗauka cewa 'ya'yan zamani ga yadda suke dan ba mu muka haife su ba. Da zaran mun gan su da wasu abokai waɗanda ba na ƙwarai ba, don Allah mu sa ido kuma mu tsawatar. Mu ma sai Allah ya tausaya mana. Muna addu'a ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman wannan kwamiti, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara ba mu ikon ƙarfin gwiwan taimakawa. Sannan kuma kamar yadda shugaban kwamitin ya faɗi, ƙofar abu da take a kowane lokaci. Kaga kamar yadda nake faɗi, ba wai kawai za a ba su abincin sallah ko kayan sallah ba. Daga cikin jawabansa ya yi bayanin ɗaukar ɗawainiyarsu wajen tallafa musu da uniform da littattafai da kuma kulawa da lafiyarsu.
To su ma iyayensu mata, wato ma'ana zaurawan da aka mutu aka bar musu marayun nan, a rinka sa ido cikin lamuransu, a rinka jawo su ana gaya musu maganganu. Kuma ina ba da shawara ga sakataren majalisar malamai, in ma ta kama wata rana ƙungiya ko a bayan watanni 3 ne, ko kuma duk dai yadda aka tsara, wata muhadara, wata lacca ta musamman domin mata zaurawa. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, don gudun fadawa cikin yanayi da wata za ta samu kanta ta ɗauka kamar an yi watsi da ita ne, sannan waɗanda suke ba mutanen kirki ba sai su jawo su. Allah ya sauwaƙe. Muna fata wannan aiki da aka yi Allah ya sa mana a gidan aljanna. Muna waɗanda suke da niyyar yi Allah bai ba su iko ba, Allah ka cika musu burinsu, ka ba su ikon yi kuma ka cika musu ladansu. Sannan muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta ma iyayen marayun nan gaba ɗaya, waɗanda kuma suke da nauyin kulawa da marayun Allah ka ba su ikon kulawa da wannan amana da Allah ya ba su. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani, ka haɗa mu da su a gidan aljanna baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Akwai muhimmin bayani wanda na manta amma Allah ya sa an tunatar da ni. Wato da mun saba raba kayayyakin ne mu bi su gidaje gidaje muna kaiwa. To kaga yanda al'amura suka canza, kowane lokaci mu yi ƙoƙari mu tafi da zamani. Wannan zai ƙarata mana ainihin gwiwa, kuma zai san cewa wanda yake nesa ma zai ga abubuwan da muke yi. Amma in ya zamanto kamar da dama muka saba yi, mu ɗauki kayayyakin mu kai musu gidajensu ne, to wani bai san ma abun da ake ba, wani ma zai ɗauka kawai muna yin abun don kanmu ne. Amma insha Allahu bana abun da aka shirya a wannan masallaci za mu kira dukkan marayun ɗin. Akwai list ɗin sunayensu, ina jin kusan yara 600 da wani abu muke da su yanzu a ƙasa. Za mu ainihin kira su gaba ɗaya, mu ba ma kowa gwargwadon abun da Allah ya sa zai samu a idon mutane, kuma a ɗauka a cikin kayayyakin zamani na 'yan midiya a watsa a duniya. Wani yana daga nesa in ya gani zai ba da gudunmuwansa. Don haka insha Allahu muna kira ga ainihin iyayen yara waɗanda suke marayu, bana su yi haƙuri, kowa wanda sunansa yake nan a list namu, to a yi ƙoƙari a zo, kuma za mu faɗi lokacin da za mu raba insha Allahu, domin a zo a taru kowa ya samu gwargwadon abin da Allah ya sa zai samu. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والقابض والباسط والخافض والرافع المعز والمذل السميع البصير الحكم العدد اللطيف. Allah muna tawassuli da wannan kyawawan sunaye naka Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatunmu Allah shine ka tseratar da mu da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu baki ɗaya daga wuta. Allah yadda muka haɗu a wannan masallacin Allah ka haɗa fuskokinmu a gidan aljanna ka ta Firdaus. Allah muna roƙonka malumanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Malam da ya gabatar man tafsiri a nan Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Mu da muke sauraro Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Wannan ainihin gudunmawa da kowa ya taimaka Ubangiji Allah muna roƙonka ka taimaka wa kowa.
Allah ka ɗaura wa kowa wannan aiki a mizani na lada. Allah ka sa muna yin wannan aiki domin ka ne. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.